Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Ran talakawa ya kai matuƙar ɓaci yanayin yadda aka fara zage-zage haɗe da tsine-tsine a dangane da mulkin da ake gudanarwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda har ɗaya daga cikin manyan-manyan 'yan siyasa wanda kuma aka daɗe ana yi, wato dai aka sha gwagwarmaya, aka ga jiya aka ga yau. Bi ma'ana dai Sule Lamido ya fito da wata sabuwar magana wacce ta zama abar tattaunawa a kafar sada zumunta ta social media, bi ma'ana dai Facebook. Lalle babu shakka wannan furuci na Sule Lamido, babban ɗan siyasar, ya tada kace na ce, duba da yanayin yadda ya faɗi gaskiya, amma waɗansu mutanen suke hange da ganin cewa ai ba gaskiya ba ce. Lalle al'amarin nan ya zama babban al'amari, duba da yanayin yadda ake ganin cewa har ta kai ta kawo waɗansu daga cikin tsofaffin 'yan siyasa sun fara gano halin da ake ciki. To babu ta yadda za a ce su ma manyan ba su san menene ake ciki ba. Akan hakan ne waɗansu mutanen suke tsokaci, akan hakan waɗansu mutanen kuma suke ganin maganar Sule Lamido samsam ba ta da wata haɗi da talakawa, kuma ba ta da wani haɗi da ganin cewa tausayin talakawan yake ji yasa ya fito yi wannan magana. Kawai dai yana ta kwassara talakawan ne. Yanayin yadda ya fito da wannan magana na cewa wai a dukkanin wani wanda ka gani a Najeriya yana cin wuya, haƙiƙa shi ya jawo kansa ta hanyar zaɓen shugabanni waɗanda suke gurɓatattun shugabanni. Lalle babu shakka talakawa sun mai da martani akan wannan magana. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin sarƙaƙƙiyar da take cikin wannan lamari, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Za mu iya cewa Sule Lamido ya yi sara daidai bakin gaba lokacin da mutane zuciyarsu ta ta'azzara da rahin mutunci kuma da rahin ganin darajar kowa, duba da yanayin yadda aka sa su a cikin wani hali na ku zo ƙanikayi. Lalle babu shakka wannan al'amari shine al'amarin da ya sa waɗansu mutanen suke hange da ganin cewa maganar Sule Lamido yanzu koma bata kai girman da za a nannaga ta ba, ma'ana dai da za a yi ta bibiyar ta ana ɗan yin waɗansu maganganu a kai ba. Lalle babu shakka dole za a yi maganganun a kai. Lalle babu shakka wannan al'amari ya kai babban al'amari wanda ya kamata a faɗa a buga a jarida, duba da yanayin yadda Sule Lamidon yake daga cikin ɗaya daga cikin manyan mutane waɗanda suka yi siyasa a ƙasar ta Najeriya, wanda kuma har yau har gobe yana da damar faɗa a ji, amma ya fito ya sakato wannan zance. Kaga kenan ya san menene illar, wanda yake cewa gurɓatattun shugabanni ne nan suka zagaye mu a Najeriya, amma mu kuma da muka tashi zaɓen sai idan mu ya rufe, muka duba wasu abubuwa waɗanda suke marasa muhimmanci a dangane da zaɓen wanda muke ganin za mu zaɓa ya gudanar mana da adalci. Kai da zaka zaɓi wanda kake so ya ma adalci, ka fita daga cikin irin raɗaɗin rayuwar da kake ciki. Meye naka na bin kuɗi ko kuma wasu abubuwa irin na ƙyalƙyale-ƙyalƙyalen duniya? Duk wani wanda kaga zai yi wani abu don kuɗi ba don Allah ba ko kuma ba don kare mutuncin kansa ba, to haƙiƙa ka kira shi da mara 'yanci, kuma komai daren daɗewa sai ya gane kuskuren abin da ya aikata. Akan wannan magana ta Sule Lamido, waɗansu suke ganin cewa ai samsam ba daidai ba ne, duba da yanayin yadda ake hange da ganin cewa babu al'ummar da Allah baya jarabta. Mu kawai mu ɗauka cewa waɗannan shugabanni namu ƙaddarar mu ne, haka zalika Allah ne ya jarabce mu da su. Kaga babu yadda za ka yi ka sanja ƙaddarar da Allah ya nufe ka da ita, sai dai kawai ka gode wa Allah, ka ci gaba da yi mai godiya. Shi kaɗai ne wanda yake fuwacewa mutum a lokacin da ya shiga wani hali. Akan haka talakawan Najeriya suka fara mayarwa da Sule Lamiɗon martani akan maganganun da ya fito ya yi akan talakawan Najeriya da kuma shugabannin Najeriya. To wai shin wane ne da gaskiya? Yanayin yadda talaka ya kare kansa da cewa Allah ne mai yi, ko kuma yanayin yadda Sule Lamido ya ce ba mu daga laifinmu ne?